إذ جاء. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا، أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم وجعلنا وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكلا ضربنا له الأمثال. أضلني الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا، أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. 'Yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 23 ko da biyu ga watan Jumada a al'ula, hijira ta babba ɗan babba, farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan 11, shekara 2000 da wato sha nawa, shekara 2024. Network ɗin ne na ga kamar da ranar nan sai a hankali. Amma da Allah a saurara mana muryar aji, muryan yana fita da kyau, babu matsala? Idan muryan yana fita da kyau ba matsala, akwai wasu jawabai da nake so in yi. Sannan kuma kamar yadda aka sani, yau karatunmu halka ta biyar yana nan zai zo yau da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. A duba mana da Allah a saurara a ji sautin yana fita garau ba matsala. To, abin da yasa na saka wannan title ɗin, ɗan gungu da 'ya'yansa haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance, zaka ji dalilin zaɓa wannan wato topic ɗin na maganar ɗa kwance uwa kwance. Zaka ji dalili, ɗa kwance uwa kwance. Wasu abubuwa ne in kana bibiyar su sai su ta baka mamaki a ƙasan nan, sai kai ta mamaki. Ana amfani da jahilcin mutane da rashin karatunsu, wani abin har da rashin sa tunani ma da ajiye hankalinka baka tunani da shi sai da tunanin wani. Wannan kenan. Zan saka bidiyo na farko ku ji yadda ɗan gungu ya fahimci ta'arifin sunna. Na yi mamaki a shekarun da ya yi karatu a baya da bai gane bambanci ta'arifin sunna ba wajen malaman fiƙihu da wajen malaman usulul fiƙihi da wajen malaman hadisi da kuma wajen malaman aƙida. Kowanne sunna tana da ma'anarsa a gurinsa. Yanzu cikin maganganun da ya faɗa da yake cewa wai duk littattafan nan shi bai yi su ba a gurin malamai, kawai ƙamus yake zuwa ya je ya samu. Idan ya samu ƙamus sai ya duba, in bai gane kalma ba sai ya duba, kuma sai ya fito sai ya ce ƙarya ne. Yanzu da Allah, dukkan wanda yake karatun turanci kowa ya san ana koyon likitanci, kuma galibi turanci shine basic ɗin abin da ake koyon waɗannan ilmumuka. Amma shin kuna ganin yanzu a tambayi 'yan boko daidai ne kawai saboda mutum yana sanin ɗaiɗaikun kalmomin turanci, wannan ta ba shi dama duk wata kalma da bai gane ba a ɓangaren engineering ko a ɓangaren likitoci ko a ɓangaren kaza, kawai sai ya dawo ya duba ƙamus, da haka zai san kowane irin ɓangare na wa'incan ilimin saboda kawai yana da basic na sanin turanci? Anya kuna ganin haka zai yiwu? Amma wannan ɗin duk da na saka, amma bari in sa ƙara saka shi saboda mutane su san cewa ba wai magana ba ce ta ƙarya ne masa, a'a, magana ce da shi ya faɗe ta da bakinsa. Idan na sake muka sake maimaita ta, mutane suka ji maganar da shi ya faɗa daga bakinsa, to sannan kuma sai in tafi inda nake so in ainihin wato tafi in yi ainihin wato bayani. Ga maganar da ya faɗa wacce ce bai taɓa koyon wa'annan littattafan duk bai yi su.
Wai yadda ya ce abin kuwa maganin shegu kurum ka zamo irin namu, ban sani ba, ko na sani na ƙi.
Bari ku ji.
Sha Ai baka kai ba mai ai ka dubi sibe wai yadda ya ce abin kuwa maganin shegu kurum ka zamo irin namu. Ban sani ba, ko na sani na ƙi, domin ba za ka kai bango ba ka ƙare ilimi a ba ka baka ji wani wawa ya ce na ce Malam Gumi na da malami ba. Na ce oh, ikon Allah. To wanda bai da ilimi malami ai shaidan kenan. Ni ba inda ne karatu a to kai shaidan ne kuma ƙarya kake. Shi Gumin da kansa yake cewa Nasiru Kabara ya karatu.
Kun ji ya ce ba inda ya karatu, kai shi ɗan kenan. Amma bari ku ji, ita Ashifa dai ya faɗi malamin da ya karantar da Malam Abubakar Gumi. To bari ku ji nashi hanyar shi da ya karatun Ashifa da raguwar littattafan. Gaban malamai ya zauna ya koye su, koko da ya je ya yi abin da ake ce masa haya Islamic a wancan lokacin, kamar matsayin diploma, daga nan ta ba shi damar sanin Larabci, abin da zai iya sani. Daga nan kawai ya ga kowane littafi yana iya kutsa mai. Bari za ku ji, bari ku ji.
Kuma da zai taso daga Sokoto, ina alƙalin alƙalai ne, za a kai shi Kano, ya zo wajen Junaidu Zubairu ya ce to wannan littafin a Shafa ban gama ba, to yaya? Sai ce in ka je Kano ka je wajen Sheikh Nasiru Kabara. Ya je wurin Sheikh Nasiru Kabara ya ci gaba da karatu, alƙalanci ya dawo da shi Kaduna nan, ba kuma inda zai yi sai zama malami. Shi ne baban gida yana shugaban ƙasa zo zai sulhunta su lokacin muna nan Kaduna. Sai Nasiru Kabara, sai baban gida ce masa, an to ai kullum ma da Abubakar Gumi da kace yana zagin ka, ban taba ji ya zagin ka, kullum yana cewa kai malamin sa ne, kayi karatu. Ya ce Allah a sha faɗa muka, ya ce eh, a to za mu je mu yi sulhu. Kada shi mutum yana son tarin ƙasa, kuma a Shafa ne fa karatun uwar ƙaryar nan ita ce a Shafa. Ka san ni an bai
Kun gani? Sha ne ma karatun uwar ƙarya. Bari ku ji.
Ita ko karanta ta ban yi, zama nake in karanta da kaina. Ka nemi vocabulary.
Kun gani, an ba shi ita, ko karanta bai zama yake ya karanta da kanshi, ba gaban malami ya karatun littafin Ashifa ba. A daidai lokacin da malamin shi, kamar yadda ya jingina gare shi, tunda Malam Bakar Gumi ya karantar da Ashifa, kun ga hatta karatun da Malam Bakar Gumi na Ashifa ba zauna yake ba, saboda haka jingina kawai yake yi. Wannan dan dawo da shi baya ku.
Zama nake in karanta da kaina. Ka nemi vocabulary, ka iya Larabci kawai. Duk wannan abin da suka rubuta ni ban taɓa yin shi a wurin malami ba, dubawa nake kawai na gama shi ƙarya ne.
Kun gani, duk wannan abin da malamai suka rubuta na ilimi bai taɓa yi a gaban malami ba. Kamus kawai na Larabci yake nema ya karanta, ya yi ƙoƙarin gane kalma da kanshi. Da ya ga abu mai ba sai ya ce ƙarya ne. Wannan fa jama'a ba fa ni nake faɗa ba, ɗan gungu ne ke faɗa da bakinsa. Barin sake dawo da shi ba mutane
Ka iya Larabci kawai. Duk wannan abin da suka rubuta ni ban taɓa yin shi a wurin malami ba, dubawa nake kawai na gama shi ƙarya ne.
Kun ji? Littattafan da ya kamata a ce a ƙasar Hausa a lokacin ɗalibi ya zauna ya koyi su gaban malamai, daga ciki har da Ashifa ta Alƙadi Iyad, to bai zauna ya koya hatta gaban Malam Bakar Gumi da ya karantar da Ashifa ba. A'a, sai dai ya nemi kamus, duk kalmar da ya zo kanta ya ƙoƙarin gano ma'anarta da kanshi, sannan kuma sai ya fito ya ce ƙarya ne. To shine Bari sake dawo da shi.
A Shafa ce. Duk wannan abin da suka rubuta ni ban taɓa yin shi a wurin malami ba, dubawa nake kawai na gama shi ƙarya ne. A Shafa ce. Wani ɗan Nasarawa ma ya kama wata mai kyau ya karɓi nawa a unguwanku Nasarawa.
Kundi. To dala duk 'yan boko sun sani a ma'auni na ilimi, tunda ya ce 'yan boko ne za su gane da a wasu. Shin yanzu kowane irin ɓangare, idan mu ɗauka yanzu malamin Ingilishi wanda ya ƙware a Turanci, kowa ya san a matsayinsa na harshe, dukkan ilimin da aka rubuta su da wannan yarukan da ka zanen ka fahimci English, wannan sai baka damar cewa kowane ilimi da yake da alaƙa da Turanci kuma da ka ɗauka ka karanta za ka gane. Eh, in ko haka ne, to duk wanda ya karanta Turanci to ya kamata ya zamanto duk ilimukan da aka yi, da likitanci da lauyanci da injiniyanci, duk ya kamata a ce mutum yana da alaƙa da su, ya san su. Wannan kenan. To ba nan nake so in zo ba. Bari ku ji, na yi mamaki yadda mutumin nan bai ma san bambancin ta'arifin sunna a wajen waɗannan ɓangarorin guda huɗu ba. To daga nan ne ya zo ya jahilci, ɗaliban shi su ma suka zo suka yi jahilci. Haka aka zo aka ainihin wato tafi a rububi wajen bai ma gane bambanci tsakanin sunna A ta'arifin ta wajen malaman fiqh ba, da malaman usulul fiqh, da malaman usulul fiqh, da kuma malaman aqida. A lokacin da yake dama Ahlus sunna yake da'awar cewa ya taɓa zama ɗan izala, dama bai san wannan karatun ba. In ko bai san wannan karatun ba, ya zo daga baya ce ya bar izala, ya bar sunna, to ashe bundin bundin ya ko san da yake da'awar sunnan bai ma gane sunnan ba wallahi. Amma bari in saka ku ji da bakinsa, kar ya zamanto Bakinsa mun ci mara albasa.
Dan iska ne wannan fa. Wai ya sa rawani sunnan annabi. Annabi ne ce maka rawani aka an sa rawani, dan iska ne wannan fa. Wai ya sa rawani sunnan annabi. Annabi ne ce maka yana da sunna? Ai duk aka an sa rawani, dan iska ne wannan fa. Wai ya sa rawani sunnan annabi. Annabi ne ce maka yana da sunna? Ai duk abin da annabi ya zo da shi dole ne a yi shi, dole ne.
Mun ji, duk abin da annabi ya zo da shi dole ne a yi shi. Da bari faɗa ma ɗan gungu da shi da ire-irensa jahilai, ba duk abin da Ƙur'ani ba ne umarni ya ce a ya zama dole. Shi yasa asali umarni idan an yana hukunta wajibi ne, amma yana fita daga ka'idarsa ta asali ya shiga babi sama da babi kusan 30. Wala an ba ku sani ba, za mu ƙare ku da wannan karatun, kuma zan ba da misali yanzu don ka gane haka. Amma ku tsaya ku ji daga cikin jahilcin, ku tsaya ku ji.
In dai annabi ne zo da shi dole ne, dole, dole. Ba abin da annabi ya zo da shi aka taba kiran shi sunna. Duk in kuma da akwai, ka san inda muke, mu ba mu san inda kake ba, kuma kana jin mu. Ba wata sunna addinin musulunci, farali farali. Duk Qur'ani abin da yake faɗa maka.
Kun ji, ba wata sunna a addinin musulunci farali. Da yake akwai jahilci, ko da ya da'awar sunnar har ya batta bai ma gane ma'anar sunnar ba, sai ya ɗauki sunna a muƙabilinta. Kun gane? Sai ya ɗauki sunna da ma'anarta a wajen malaman fiƙihu kaɗai. Sunna a muƙabilin farilla shine wajibi, sunna abin da ba wajibi ba. Wai dama ɗan gungu ko da ya bar sunna bai ma san wa'annan kashe-kashen guda huɗu ba, ta'arifin sunna wajen malaman fiƙihu da malaman usulul fiqh da malaman hadisi da ta'arifin sunna wajen malaman aqida. Wai dama ko da yake da'awar cewa yayi sunna ya bari, dama ko da ya batta bai ma gane wannan karatun ba. Wannan zai nuna maka wallahi bundin bundin ya tayi, ba karatun kirki yayi ba. Amma bari in sake dawo da shi ku ji daga farko, ku ji abin da yake
An sa rawani, dan iska ne wannan fa. Wai ya sa rawani sunnan annabi. Annabi ne ce maka yana da sunna? Ai duk abin da annabi ya zo da shi dole ne a yi shi, dole ne.
Kun ji, duk abin da annabi ya zo da shi dole ne a yi shi. A'a, cikin abin da Allah da annabi ke zuwa da shi akwai abin da yake dole ne, akwai abin da ba dole ba ne, kuma Qur'ani ya tabbatar da wannan. Kuma zan kawo maka guraren da yake dole ne da gurin da ba dole ba a Qur'ani ma kafin a ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma bari ku ji abin da ke nuna jahilcin, bari ku ji, bari ku
ji. In dai annabi ne ya zo da shi dole ne, dole, dole. Ba abin da annabi ya zo da shi aka taba kiran shi sunna. Duk in kuma da akwai, ka san inda muke, mu ba mu san inda kake ba.
Ba abin da annabi ya zo da shi aka taɓa kiran shi sunna. Saboda haka yanzu aure da ya shahara a nan ƙasan ake cewa sunna ce ta annabawa, kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda haka ba sunna ba ne. Saboda haka bari ku ji.
Kuma kana jin Ba wata sunna addinin musulunci, farali farali. Duk Qur'ani abin da yake faɗa maka farali ne. A to Allah abokin wasan ka ne ya ce sunna?
Kaga da ya ce wai duk abin da Qur'ani yake faɗa maka farali ne. To wannan maganar da ya faɗa jahilci ne kuma ƙarya ne. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati. Idan kun ji kiran sallah, wannan min din ba tabi'idiyya bace, min ce da ma'anan fi zarfiya ce, fi yawmil juma'ati ne. To maganan fas'au ila zikrillah, wannan umarni ne, wajibi ne, dole daga sanda ka ji kiran sallah ranar juma'a kai gaugawa ka tafi zuwa ga ita sallar juma'a din. Sannan wazarul bai, shi kuma hani ne, hanin kuma in kai ci gaba da siye da siyarwa haramun ne. Sai ya ce dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan yafi muku zama alkhairi. Sai Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, idan an gama sallah, sai ya ce fantashiru fil ardi, Ku yaɗu a doron ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku ci gaba da neman falalar Allah. Dala yanzu ranar Juma'a idan aka taso daga sallar Juma'a, a matsayinta na ibadar da take wajibi, idan ina son hutu ban so sai na je neman kuɗi, kamar yadda Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, in an gama sallah, fantashiru fil ardi, a yaɗa a doron ƙasa a ci gaba da ne. Shin dole ne sai na sake fita bayan sallar Juma'a na tafi neman kuɗi? Eh, kaga ba dole ba ne. Amma kuma in fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi umarni ne, ku yaɗa a doron ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku nemi falalan Allah, shi ma umarni ne. Da yaɗuwa a doron ƙasa da cewa a je a nemi falalan Allah in an gama mai sallar Juma'a, dole ne sai na je? Eh, in ka ce dole ne, to duk ko ranar Juma'a wanda ya taso daga Juma'a ya dawo gida ya huta, bai sake zuwa ya ci gaba da aiki ko neman kuɗi ba, ya saba ma Allah fa. So rashin sanin cewa umarni ka'ida nawa yake da shi a littafin Allah, yaushe yake fita daga ka'idarsa ta asali ya shiga wasu babubbuka, da yake kidahumai ne, wawaye, jahilai, ko Qur'anin ma ba su gane da uslubi da ka'idoji da komai ma, sai suka ɗauka cewa duk inda aka ga wani umarni ya zama dole sai an yi. Wannan in ta kama zan zo zan ba da misali akai, mutane za su gane. Amma
Shi suna ba ko baka yi ba ko kai ba komai ba. Allah ne yake wasa da kai zai maka wannan da ya ce wa aqimus salata ka ce sunna. Abba alaji anna ne. Wala qad arsalna Musa, mun aiki Musa, bi ayatina.
Kun ji? To sai ya kasa gane bambanci tsakanin sunna a ta'arifi na malaman fiqhu da ta'arifi na malaman usulul fiqhi da na malaman hadisi da na aqida. Kowa ya san abin da ake ce masa definition, kuma kowane ɓangare ko a Hausa suna da wannan yaren Hausar dai da muke magana da ita. Ban so in tsawaita. Kalmar sunna Allah ya faɗe ta a cikin Alƙur'ani gurare da dama, sama da ainihin wato guri 10 tare da jam'insa. Akwai qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in yaqulu faqad madas sunnatul awwalina, kamar la yu'minuna bihi wa qad madas sunnatul awwalina sunnata man qad arsalna min qablin min rusulina wala tajid li sunnatina tahwila. Haka ire-iren waɗannan. To bari mu dawo akan abin da ya shafi idan shari'a ta yi itlaqin sunna, me take nufi? Itlaqatu lafzi sunna wa hadhihi ash-shari'atu al-kamila, ana nufin in aka yi itlaqin sunna, ita kanta shari'ar gabaki ɗayanta da Annabi ke zuwa da ita da ma'ana gamammiya. Da aka yi zamanto ana itlaqin kalmar sunna a faɗe shi akan abu guda huɗu. Na farko shine anna kullama ja'a fil kitabi was sunna, duk abin da ya zo a Qur'ani da sunnan manzon Allah ana ce masa ainihin wato sunna. Wa hiya tariqatuhu allati kana alaiha sallallahu wa min zalika, daga cikin wannan ne sai manzon Allah ya ce famar ragiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamaci hanya ta lokacin da maganan aure ya taso, Annabi ya ce bai tare da ni. Da haka ma'ana ta farko, abin da ke cikin Alqur'ani da sunna ana matsa itlaqin sunna, ɗaya kenan. Ma'ana ta biyu, as-sunna da ma'anan hadisi. Wannan idan aka yi atafin kalman alkitabu aka kawo as-sunna, sai zamanto ma'ananta shine alhadisi. Kaman inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi falan tadillu abadan, na tafi zan ban muku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku bace ba. Sai aka ce kitaballahi wa sunnati nabiyyi. Kaga nan sunna da ma'anan hadisi kenan. Sannan akwai ma'ana ta ainihin wato a uku, shine sunna ana faɗatta a muƙabilin wato biɗa, a muƙabilin wato biɗa. A wannan ne manzo Allah yake faɗa cewa man ya'ish minkum, duk wanda ya rayu a cikin ku to zai ga rikicin addini mai yawa. Sai ya ce to fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'il rashidin al mahdiyyin. Wannan kenan. To sannan kuma a ƙarƙashin wannan ne a sai na huɗu, akan yi itlaqin sunna ana nufin abin da yake mandu, wato mustahabbi, abin da in kai Allah zai baka lada, in baka yi ba ba zunubi.
To wannan ma'anar da malaman fiqhu ke ɗauka, wajibi abin da ya zama dole, sunna abin da idan kai ba da lada, in baka yi ba Allah subhanahu wata'ala ba zai maka azaba ba. Ka ɗauki sallar dare yanzu, aya yadda Qur'ani ya zo da sallar dare. Shin wajibi ne ga duk musulmi mutum sai ya tashi ya sallah da daddare? In kai sallar kana da lada, amma rashin tashi kai sallah da daddare yana daga cikin abin da zai sa Allah ya kai ka wuta saboda shi? Eh, kaga bai ciki. To wannan shine abin da ya kasa ganewa, ya kasa ainihin wato fahimta, sai ya ɗauka cewa lafazin sunna wannan ita ce abin da ake nufi. To sannan kuma ta'arifin sunna gurin malaman aƙida, wanda shine ta'arifi wanda yake ashmalu, mafi gamewa, shine kamar yadda al-Imamu Ahmad yayi a cikin Usulus Sunna, cewa usulus sunnati indana at-tamassuk, usul na sunna a gurin mu shine riqo bima kana alaihi ashabu rasulillahi wal iktida'u bihim, riko da abin da sahabban annabi suke kai da annabi, da koyi da su, da kuma barin bid'a. Sai ya ce wa kullu bid'atun dalala. Akan wannan ne fa al-Imam Ahmad, ko kuma ta'arifin sunna shine alhadiyu alladhi kana alaihi rasulullahi, shiriyar da annabi yake kai da sahabbansa, ilman wa atiqadan, ta fuskar ilimi da abin da suka sa a zuciya suka bauta ma Allah, wa qaulan wa amalan, da abin da suka yi magana suka yi aiki, wa taqriran, da abin da aka yi a gaban annabi ya tabbatar da shi a matsayin addini. Akan faɗi sunna ana nufin akan as-sunanul ibadati wal i'tiqadati wa yuqabilul biɗa. To wannan ita ce ma'anar sunna mai faɗi. Da haka yanzu ka ƙudurci aƙida mai kyau wacce annabi da sahabbai suka rayu akan ta wajibi ne. To abin da yake wajibi ta fuskan nassoshin Qur'ani da sunna sai zama wajibi, abin da ba wajibi ba ne shine sai malaman fiqh sai su ɗauka a muƙabilin wannan farilla in wajibi ne, in ba farilla ba ne to mustahabbi ne, abin da in kai Allah zai baka lada, in baka yi ba ba zunubi a kanka. To wannan mutumin da ya tashi sai ya ɗauko, sai yake wannan maganan yana cewa wai kaji. To muna faɗa maka ba wai hadisan manzon Allah ba, ko Qur'ani idan ya faɗa abu, ba duk abin da ya faɗa ya ce a yi ba ne kuma Allah ya ba da umarni yake wajibi sai an yi. Akwai abin da in ka yin kana da lada, in baka yi ba ba zunubi a kanka, baka saba ma Allah subhanahu wata'ala ba. Na ba da misali sallar dare, in ka tashi kai sallah da daddare kana da lada, in baka tashi kai sallah da daddare ba Allah ba zai kai ka wuta ba dan baka tashi kai sallah da daddare. Wannan kenan. Kuma na ba da misali da idan an gama siye sallar juma'a, Allah ya ce a tashi wazarul bai fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Idan an gama sallah a ya tashi a doron ƙasa a je siye da siyarwa, in ji Allah. Kaga wannan umarnin da Allah ya ce a tafi ba dole ba ne. Ba za ka zo ka lizimta ma al'ummar musulmi ka ce to ranar juma'a in an fito daga sallah, to billahi allazi, tunda Allah ne ya ba da umarnin cewa in an gama sallah fantashiru fil ardi, a yaɗa a doron ƙasa, wabtagu min fadlillahi, dole kowa sai ya ji ya nemi kuɗi a ranar. In kai haka, wannan yana nuna kwata-kwata kai ɗan overdose ne a addini, baka ma gane me Allah yake faɗa ba, baka gane me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa ba. To bari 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 mu gani cikin abin da yake faɗa. To lokacin da ya zo wannan jahilcin, to sai kuma ɗansa da ya haifa sai ya zo ya ɗora daga inda shi ma yake, sai ya jahilci irin na babansa. Bari za ku gani don ku gane abin da Bahaushe yake cewa inda saniyar gaba ta sha ruwa, to ita ma ta baya idan ta tashi nan za ta zo ta sha ruwan. Inda saniyar gaba ta sha ruwa, nan ta baya za ta zo ta sha ruwan. Babansa bai gane bambancin sunna a waɗannan matakan huɗu ba. Sunna ta arifinta wajen malaman usulul fiqhi da malaman fiqhu da malaman hadisi da malaman wato abin da ya shafi malaman aqida, wanda ta'arifin su shine ta'arifi mafi gamewa wanda ya ƙunshi duk abin da annabi yake kai na addini tun daga aqida da mu'amala, shi ake kira sunna.
To yanzu bari mu tafi na shi kuma ɗan, ku ji shi ma irin tashi kwaɓar da ya yi. Bari ku ji, bari ku ji. Bari ku ji. Bari ku ji ɗansa.
Allah. To kai kuma baka ma yarda da ilimin Allah hujja ne gare ka ba. To in baka yarda ilimin Allah hujja ne a gare ka ba, to ka tabbata ilimin Allah zai zama hujja a kanka. Shi Alqur'ani, shi Allah huwa khairu, shi ya fi alkhairi mimma yajma'una, daga littattafan da suke tattarawa su hada. Yau wannan ya kaɗa su can, gobe ya kaɗa su wannan can.
Kun ga duk wata aya da kuka san Allah yana magana kan kafirai, sai su ɗabbaka ta kan musulmi. Waccan ayar fa da Allah ya faɗa cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, kafirai ne suka ce dan mai ba a saukar da Qur'ani ba akan ɗayan mutane guda biyu. Rajulaini da suka faɗa, Qur'ani bai faɗa maka su ba, amma in ka koma sunnan manzon Allah an san su, dan su wa'annan mutanen suna zaune tun kafin Qur'anin ya fara sauka, ba kamar ni da kai ba ne da muka samu Qur'anin. To a Makka akwai Walid ibn Mughira, a Ta'ifa akwai Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi. To sai suka ce yaya za a yi Allah ya rasa wanda zai aiko sai manzon Allah? Ai inda Allah yana so su bi dan saƙon, da sai a turo ɗaya daga cikin waɗannan mutanen guda biyu. Shine Allah ya ce a tambaye su, ahum yaqsimuna, dan Allah rahamar Allah su suke raba ta? Amsa ba su ba ne. Allah ya ce mu muke raba ta tsakanin su a wannan rayuwar ta duniya. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Sai Allah ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, sai muka daga wani yana saman wani, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya, saboda sashi ya riki sashi a matsayin wani ya ma wani aiki. Sai Allah ya ce to wa rahmatu rabbika, rahamar Ubangijinka, khairun, ya fi alheri, mimma yajma'una, akan duk abin da za su tara na tarkacen duniya. Amma saboda irin yadda ya koyi wannan fassarar ta shirme gurin babansa, sai ya zo dora, sai yake faɗa, yake cewa khairun mimma yajma'una, sai fassara mimma yajma'una abin da ake tarawa na littattafai. Bari in dawo da shi baya ku.
To in ba ka ilimin Allah hujja ne a gare ka ba, to ka tabbata ilimin Allah zai zama hujja a kanka. Shi Alqur'ani, shi Allah huwa khairu, shi ya fi alkhairi mimma yajma'una, daga littattafan da suke tattarawa su hada. Yau wannan ya kaɗa su can, gobe ya
Kun gani, huwa khairun mimma yajma'una, sai fassara shi akan littattafan da suke hada. Eh, ai wannan shine kalakatan ai. Eh, shi dai Allah bai faɗi littattafai a gurin ba. Su ne suka zo suka yi fassara, suka yi ma Allah ƙarya, suka ce khairun mimma yajma'una, suka fassara shi abin da suke ake tattarawa na littattafai. Bari ka ci mun ci gaba da jin shi.
Wani malami ya fito sita Shawwal ya ce haramun ne, wani ya fito ya ce ai wanda yake sita Shawwal haramun ne, shi ma dan Kala Kato ne. Su biyu su kaɗai suna yaƙan junansu.
To kaga idan yana maganar yaƙan juna ne, kar ya manta cewa a cikin su akwai inda sallah raka'a ɗaya suke yi. Kar ya manta a cikin su akwai inda ba su yadda da sallar la'asar ba. Kar ya manta a cikin su akwai inda ba su yadda da mala'iku ba. Kar ya manta a cikin su akwai waɗanda suke ganin hatta baban nasa ƙarya yake yi, mabiyin hadisi ne, dabara kawai yake, amma ba mabiyin Ƙur'ani ba ne. Kar ya manta da wannan, ya san wannan. Da wannan ne matsala, to ai da bai kamata a ce akwai kafirtawa ba tsakanin ku yanzu, wanda kuka ce Ƙur'anin za ku bi zalla. Bai kamata a ce akwai kafirtawa tsakanin ku a cikin tafiyar. Shi kansa ya san baban nasa kallon ake mai yaudarar mutane yake, maƙaryaci ne, mabiyin hadisai ne, ba mabiyin Ƙur'ani ba ne, dabara kawai yake. Shi ya san wannan. Amma bari mu ci gaba da ji ku.
Kuma ka san Alƙur'ani azumin da ya kawo maka kwara shida ko bakwai, in baka yi su ba kana da laifi. Allah ya riga ya tsara maka addini shi ya gama. Idan ka ji ana cewa idan baka yi ba ba ka da laifi, to ba Allah ba ne.
To kun ji ya ce idan ka ji ana cewa in baka yi ba baka da laifi, ba Allah ba ne. Wala kamar mutanen nan Qur'anin ma ba karanta shi suke yi ba. Eh, to ya jira zan kawo masa akwai inda Allah kuma ne zai ce ga abu kuma in baka yi ba baka da laifi.
Allah ne kuma zai ce ga abu, kuma zai ce in baka yi ba kuma baka da laifi. Zan kawo mai ayoyin, suna da yawa.
In ka ji an ce idan baka yi ba ba laifi, idan kai kana da lina a ba zaman kanka ma kake kenan.
To kun ga sai ya ce wai in dai kada an ce in baka yi ba baka da laifi, to ba Allah ba ne. Wannan shine abin da yake yana da ban mamaki. Yanzu wajen haramta cin mushe da jini da naman alade, Allah da ya ce inna ma harrama alaikumul maitatu, sai ya ce waddamu waddama, inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghairi Allah bihi, sai ya ce faman turra ghaira bagin wala adin. Kaga Allah sai ya ce fala isma alaihi. Da haka dukkan wanda aka bukatantar da shi ghaira bagin wala adin fala isma alaihi. Da haka ghaira bagin wala adin shine ghaira mutajawidin ma yasuddu ramaqa, ba wanda zai wuce gona da iri ba ya ci sama da bukatarsa, sai Allah ya ce babu laifi. Guri ɗaya kenan. Waje na biyu, Allah da ya ce mana wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudatin, ku ambaci Allah a cikin kwanaki ƙididdigaggu, sai ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini. Nan da Allah ya ce wadhkurullaha shine ku ambaci Allah bit takbiri wat tahlili wat tahmidi ko wat tamjidi. Fi ayyamin ma'dudatin su ne ma'lumatin ayyamut tashriqi, su ne kwanaki 5, ranan Arfa da yawman nahari, ranan yanka 10 da wata kenan, da kuma wuni uku da za su biyo bayan wa'annan kwanakin. Sai Allah ya ce faman ta'ajjala, dan mutumin da ya gaggawa wajen ya dawo zuwa ga iyalansa fi yawmaini, a wunin nan guda biyu bayan ranar yanka ta farko, shine ba da yawmin nahari, sai Allah ya ce fala isma alaihi bi ta'jilihi. Idan ranar 10 ga wata bayan wannan kai gaggawa ka dawo zuwa ga iyalanka, Allah sai ya ce fala isma alaihi, ba laifi saboda gaggawar da kai ka taho iyalanka. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkirta zuwa rana ya zauna bayan ranar 10 ga wata, 11, 12, 13, ranar da wa a watsi daga Mina, Allah sai ce fala isma alaihi bi ta'khirihi, babu laifi. To ya ce wai in kada an ce ga abu in baka yi ba babu laifi, wai ba Allah ba ne. Kuma ga shi a Qur'ani fa Allah cewa wa idza daratum fil ardi, idan kuna tafiya a doron ƙasa, tafiya ta yada addini ko tafiya ta kasuwanci, sai ce falaisa alaikum junahun, ba laifi akan ku an taksuru min salati, in kuka yi kasarun sallah, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. To kaga yanzu wannan shine jahilcin da suka koya da ba su da ka'ida ta ilimi da sanin gane abubuwa, sai suka ainihin wato ɗauka a an fahimta yi, sai suka ɗauka cewa wannan shine abin da yake na karatu. Saboda haka shi yasa muka ce haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance. Yadda uban akwai jahilcin bai gane ƙa'ida ta karatu ba wajen sanin me ma sunna da kashe-kashenta da tarifin kowane ɓangare na malamai, to haka shi ma wannan hatta Ƙur'anin yana cewa su sun ɗauka cewa
Shi Allah ya ce maka wa ma khalaqtul jinna wal insa, shi ne ya ce maka idan baka yi ba baka da laifi.
Ka gani, wai Allah da ya ce wa ma khalaqtul jinna shine zai ce maka idan baka yi ba baka da laifi. To gashi nan mun kawo maka ayoyin. Allah ne ya ce sallah dai wajibi ce, amma ya ce wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in kiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Da kuma da ya ce ambaci Allah fi ayyamin ma'dudatin, sai ce faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi. To banda maganan fala isma alayhi, wala junaha, la junaha a cikin Qur'ani, ka je ka bincika ka gani guda nawa ce junaha, ba laifi, ja laifi, ba laifi da Allah ya yi ta faɗa, ba laifi, ba laifi, sai ka je ka bincika ka gani a cikin Qur'ani guda nawa ne. Na ban maka wannan binciken. Saboda haka in za ku tashi ku yi karatu da buɗaɗɗar zuciya, kuma ku yi karatu dan Allah, ku tashi ku yi karatu. Duk wanda ya tashi ya karatu dan Allah, bari ku ji.
Da za mu bauta masa kuma ya aiko shi Qur'ani ne. Ko ka bi ne ko ka tafi wuta, shi kenan. Ba mu ce dole ka ba.
Amma mun tabbata wannan Alƙur'ani, duk wanda bai aiki da shi ba, gobe kiyama wuta zai tafi.
Gaskiya ne.
In dai mutumin Annabi
Wallahi haka muka tabbata, duk wanda bai aiki da karantar manzon Allah ba, fa abin da zai hana an je lahira bai shiga wuta ba. Su su zauna su yi ta bayani saboda renin wayo, kuma su ce manzon Allah ba daman yi kowane irin bayani. Amma bari mu je zuwa ƙarshe.
In dai zamanin Annabi Muhammadu ne, duk wanda bai yi aiki da Alƙur'ani nan ba, wallahi wuta zai tafi. Ba mu ce ka yadda ba.
Wallahi aiki da Qur'anin ne yasa muka ce muka riƙe sunnan manzon Allah, dan ba yadda za ka yi kai aiki da Qur'ani inda aiki na gaske ne sai ka bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan kun ga nashi jahilcin kenan. Sallah. Bari ku ji na wannan, sai in cike da maganan sallah. Bari ku ji na wannan. Shi kuma na wannan ɗayan ɗan nashi na karatu.
Da ya kawo a matsayin addini sai magana Allah cikin Qur'ani.
Bari ku ji. Bari ku ji.
Duk wata magana da ka gani wajen Qur'ani, Annabi Muhammad ba ruwan shi da ita, bai san an yi ta ba, kuma bai cikin. Annabi Muhammad bai da wata magana a duniya da ya kawo a matsayin addini sai magana Allah cikin Qur'ani. Duk wata magana da ka gani wajen Qur'ani, Annabi Muhammad ba ruwan shi da ita, bai san an yi ta ba, kuma bai cikin addinin ka na musulunci kwata-kwata. Annabi Muhammad ya faɗa da bakinsa, ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya, ya ce ban bin komi sai abin da ake mani wahayi. To me ake ma Annabi Muhammad wahayi? Kakka gaya man, ka in gaya ma, mu binciki Qur'ani. Ya ce wa uhiya ilayya hazal qur'anu, an yi mani wahayin wannan Qur'ani, li unzirakum bihi, dan in maku gargaɗi da shi, wa man balaga, ba ni kaɗai ba, duk wanda zai zo ma nan gaba yayi gargaɗin nan da Alqur'ani. Saboda haka zaman lafiyar ku da kwanciyar hankalin ku yana cikin Qur'ani.
Ba wannan bayanin na so in saka ba. Bayanin sa da yake cewa Annabi ya ce umirtu an uqatilan nasa, an umarce shi ya yaƙi mutane. Shi ma da yake baƙin jahilin ne, bai gane bambanci tsakanin alqatlu da qatala, wanda qatala ya daban, kisa daban, bai gane bambancin su. Wannan bidiyon shi na so in sa. So amma zan jira sai wata munasaba, dan na ga network din yana dan yi min gaddama yau ɗin nan. Abin da nake so in saka na ƙarshe shine sallar Juma'ar Masussuka. In na saka ta, dukkan wani wanda ya ce wannan aƙidar yake bi, in ba yaudarar ku ake yi ba, da Allah sai ku duba ku gani wannan abin da ya zo ya yi da sunan sallah. Tsakaninka da Allah, kai da aka ce Ƙur'ani zalla za a bi, yana cikin Ƙur'ani? Da ya ku gani da kyau. Shi yasa muka ce ƙarya ne, babu wani musulmi da zai iya bauta ma Allah da Ƙur'ani kaɗai. Wallahi dole sai ka bi karantarwa Annabi, direct ko indirect. Amma ku jira ku gani, ku jira ku ga sallar Juma'a.
Istaqimu ista'inu yarhamukumullah. Serrez bien les pieds, étendez vos portables, s'il vous plaît. Étendez vos portables.
Da kun ga gashi nan ana cewa a daidaita sahu, istaqimu, a daidaita sahu. To bari mu jira mu gani za a yi kama.
A cika sahu, a daidaita, a kashe karfuna, a daidaita kafadu, a daidaita kafadu. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamat salati. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Yanzu kun ga gashi nan an yi iƙama. Yanzu gashi nan kun ga an yi iƙama. Dan Allah ka tambayi kanka, ka faɗa wa kanka gaskiya. Kai da aka ce maka za a bi Ƙur'ani zalla, ba a yadda da hadisi ba. Tun daga maganan daidaita sahu yanzu da maganar ta da iƙama, tsakaninka da Allah wannan abin da aka zo aka yana cikin Ƙur'ani ne ko na cikin hadisi? Kaga wannan tsantsagwaran samfareren zunzurutun renin hankali ne da renin wayo. Shi yasa na faɗa nake cewa ban taɓa ganin aƙida ma a duniya da ta rena wayan mabiyanta ba irin mutanen nan. Ban taɓa gani ba. Tsaya da kyau ka gani. Eh, kun ga an yi iƙama ko? To bari mu gani.
Allahu akbar.
Kun gani, ya zo zai buɗe sallah ya yi kabbara. Kowace aya ce ta ce idan za a buɗe sallah da kabbara za a fara? Wallahu a'lam, ba mu sani ba. To haka in ka bi sallar zuwa ƙarshe, wanda wata rana zan sake ɗaukowa in sa muku cikakken bidiyon. Wannan na gwada wani abu ne yau ɗin ma a yau. Karatunmu kuma mutane su jira sai zuwa anjima, yana nan da izinin Allah. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Haka nan zan tsaya, ba dogon karatu zan yi ba. Na ɗan haska wasu abubuwa ne dan a ci gaba da ganewa. Haka kuma wannan aƙida za mu ta bugunta bugu na ilimi da karatu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Saboda haka nan zan tsaya. Eh, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya, sai mun haɗu yan uwan anjima ƙarfe 9. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.